Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce babu wata yarjejeniya tsakaninsa da Tinubu. Mijin Laila Ali Uthman zai maka Sadiya Marshall a kotu. Fashewar nakiya ta hallaka mutane cikin motar haya a Borno. Angola ta musanta alaƙa da jirgin ruwan da mayaƙan Houthi suka kai wa hari.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya musanta ƙulla yarjejeniya da Shugaba Bola Tinubu ko fadar shugaban ƙasa kafin hukuncin kotun ƙoli da ya tabbatar da nasarar zaɓensa. Wasu dai na zargin cewa yarjejeniya aka ƙulla a sirrance da gwamnan. Shi yasa kotun ƙoli ta soke hukuncin kotunan farko da suka ƙwace kujerarsa, suka baiwa abokin hamayyarsa Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC. Ana kuma ganin ziyarar shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje a jihar wani ɓangare ne na tabbatar da yarjejeniyar jam'iyyar da gwamna Abba. Akwai kuma wasu takardu da ke yawo a kafofin sada zumunta da suke ikirarin yarjejeniyar ta ƙunshi sauya shekar gwamna Abba daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa APC. Amma a martanin gwamna Abba ya bayyana cewa takardun da ke yawo ba komai ba ne face soki burutsi wanda babu gaskiya a cikinsa. Sanarwar da kakakinsa Sanusi Bature ya fitar ta ƙara da cewa jama'a su yi watsi da wata takardar bogi da ke yawo cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince ya koma APC. Ya jingine batun rushe masarautu biyar da ke jihar. Gwamnan ya ƙara jaddada cewa babu wani mahaluki da ya isa ya yi masa wata barazanar siyasa domin da ƙuri'un Kanawa ya ci zaɓe, kuma kotun ƙoli ta tabbatar da hakan. Mijin Laila Ali Uthman Yusuf Adamu Gagdi ya yi barazanar maka ƙawarta Sadiya Marshall a kotu saboda ɓatawa matarsa suna. Yusuf Gagdi ya wanda ɗan majalisar wakilai ne, ya yi wannan barazana ne bayan wani bidiyon da Sadiya Marshall ta saki, wanda a ciki ta yi wa Laila wankin babban bargo har da zargin cin amanar aure. A bidiyon da Sadiya ta ce martani ne saboda abubuwan da Laila ta yi mata sun kai ta bango. Ta zargi Lailan da alaƙa da tsohon shugaban kwamitin gyaran fansho na ƙasa Abdulrashid Maina, wanda ke tsare a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Sadiya Marshall ta kuma zargi Laila Ali Uthman da yin gulmarta da Maina, inda ta yi barazanar idan Laila ba ta fita daga sabgarta ba, to za ta saki hotunan da ƙawarta ta tura mata da ma muryoyin hirarsu da Maina. Sai dai mijin na Laila Ali Uthman ya ce idan har Sadiya Marshall ta kasa kawo hotuna da bidiyo da rubutattun saƙonnin matar tasa da take ikirari ba, to zai tabbatar ta je gidan yari domin a cewarsa iyalinsa ba abin wasa ba ne. To a nan kuma wata nakiya da mayaƙan Boko Haram suka binne a kan titin Fulka Firji da ke ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno ta hallaka manoma bakwai a cikin wata motar haya. A safiyar ranar Litinin motar da ke ɗauke da waɗanda abin ya shafa ta bi ta kan nakiyar da 'yan ta'addan suka dasa. Majiyoyin sun ce an tabbatar da mutuwar fasinjoji bakwai waɗanda manoma ne da direban motar, a yayin da wasu bakwai suka samu munanan raunuka. 'Yan ta'addan sun ɗauki wannan salon ne ganin cewar dakarun sojin Najeriya sun duƙufa ka'in da na'in don ganin bayan su ko ta halin ƙaƙa. Majiyoyin tsaro na nuna cewa nakiyoyin da aka dasa a baya-bayan nan sun yi sanadin salwantar rayukan fararen hula da ba su ji ba su gani ba, waɗanda galibinsu yara mata ne a jihar Borno.
Waɗannan bama-bamai da akasarinsu na cikin gida ne, su ne 'yan ta'addan suka riƙa amfani da su tun lokacin da suka fara tayar da ƙayar baya a yankin na arewa maso gabas da suka kai ga halaka dubban jama'ar da ba su ji ba ba su gani ba. To a ƙasashen ƙetare, kamfanin mai na Angola Sonangol ya yi watsi da rahotannin da ke cewa wani jirgin ruwa da mayaƙan Houthi suka kai wa hari a makon jiya a mashigin tekun Aden na cikin jiragensa. Jirgin ruwan da ke da alaƙa da Birtaniya ya shafe sa'o'i da dama yana cin wuta a ranar Juma'ar da ta gabata a mashigin tekun Aden bayan da 'yan Houthi suka harba makami mai linzami. Ƙungiyar da Iran ke marawa baya wadda ke da hedikwata a Yemen ta ce ta kai hari kan Marlin Luanda a matsayin martani ga harin haɗin gwiwar da Amurka da Birtaniya suka kai. Musantawar ta zo ne a matsayin martani ga rahotannin kafafen yaɗa labarai na Angola da ke alaƙanta jirgin ruwan Marlin Luanda da Sonangol. Kamfanin Sonangol ya sanar da jama'a cewa jirgin ruwan Marlin Luanda, wanda makami mai linzami ya harbo kwanan nan a cikin tekun Bahar Maliya, baya cikin tashoshin jiragen ruwa mallakar kamfani ko hayarsa, In ji kamfanin a cikin wata sanarwa da kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka gani. Marlin Luanda, wanda ke aiki a madadin Trafigura, mai siyar da kayayyaki ta Singapore, yana ɗauke da tutar tsibirin Marshall. Trafigura na ɗaya daga cikin manyan masu samar da dizal da dizal na jiragen ruwa zuwa Angola. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ashiru Lol na goma ruwan ɗori ke cewa da ku muna lafiya.